To, amma yanzu yaushe zaki dawo?
Daddy, gaskiya ba time, kawai dai sai an gani.
Ba time sai lokacin da aka ganki. To shikenan. Lokacin da zaki dawo kawai ki min waya. Sai in ji. Ba wani abu da kike nema?
Amma kar ka ce na maka shishigi akan harkarka. Kai fa mahaifinta ne. Kai kake da alhakin ka tambaye ta ina za ta, me za ta je ta yo, wajen wa za ta, yaushe za ta dawo gida. Ka sake ta saka ka, wannan ai kuskure ne.
Lala, karki dame ni, kin ji? Wannan ba matsalar ki bace. Wannan dai 'yata ce, uwata ce. Da aka ki ƙyale ni. Wani ina za ta je, yaushe za ta dawo, gurin wa za ta je, wa zai dawo da ita? Wannan duk ba matsalar ki bace. Ni na san tarbiyyar da ne kuma na san cewa she will be fine. Haka za ta dawo min gidan nan fine. Ko ba haka ba? Wannan duk babu matsalar ki. Yawa.
Allah ya shirya.
Ai har zan wuce ne na ga idan ban maka dariyar marin da ka sha ba ban more ba.
Shikenan. Yanzu aikin ko zaki iya tafiya ai.
Amma amsa min wannan tambayar mana.
Wace tambaya kenan?
Yaya zafin marin da daɗi ya maka yake? Da zafi ko ba zafi? Shikenan, shirin da ka ya bani amsa ta. Ina maka fatan gushewa kumburin da ke kuncinka. Ni fa ban ga dalilin da yasa za ka yi fushi ba Faruk, dan Allah dan Annabi ka saki ranka.
Me yasa zan saki raina? Kin kasa aiwatar da abin da raina yake so. Ai Aisha, ni ban yi tunanin cewa ni ban kai tsari da matsayi wanda ni zan buƙaci wani abu daga gare ki wai har ki kasa yi ba. Kai cona da har zuciyata ta yadda cewar ke din in ɗauke ki a matsayin ƴar uwa ce wadda za ta iya taimaka ta ko kuma masoyiyata wadda nake so.
Dan Allah Faruk, ka daina furta kalamai mafi ɗacin ɗanɗano a harshe na, mafi munin sauraro a kunnuwana, mafi wahalar fahimta a ƙwaƙwalwata. Wallahi Faruk, ina son ka. Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba.
Ta yaya zan tabbatar da haka? A halin kin kasa bayyana zuciyata da hakan ne.
Ba wai na ƙi aikata abin da ka buƙata ba ne, a'a. Kawai dai na yi hakan ne saboda bai kamata a ce wani ya ga tsiraici na ba tare da mun yi aure ba.
Ok, na fahimce ki. Cikin biyu dole ki aiwatar da guda ɗaya, in ma ki turo min da hoton bidiyon ki, in ma kuma in aiwatar da abin da ke cikin zuciyata. Ina fatan kin fahimce ni.
Umar. Umar.
Na'am, mama.
Ba na so ka rinka saka wata damuwa ko ɓacin rai dangane da maganar mahaifinka, ka ji ko? Ka daina sa damuwa a ranka. Ka ɗauki wannan abin da yake faruwa duk ya zama ƙaddara a tattare da kai, wata rana sai labari.
To mama, na yadda hakan. Amma mama, ni babban tashin hankali na, babban ɓacin raina, ba marin da ya min shine abin damuwa ba. Babban tashin hankali na mama, rana gobe da kiyama idan Ubangiji ya tambaye shi akan agogon da ya gudanar, wacce irin amsa zai ba wa ubangijinsa? Ni babban takaici na ƙin zamansa akan doron gaskiya kawai shine babban tashin hankali na, ba wai marin da ya min ba.
Umar, babu abin da ya kamata mu ci gaba da taya shi illa addu'a. Allah ya da mana da shi kan hanyar daidai. Ka ji ko? Kuma umarni nake so in baka daga yau, idan ka shigo cikin gidan nan ka tadda mu da Alhaji. Yau ko duka na yake ko wuƙa ya ɗauka ya ce zai daɓa min a wuya, ka zama ɗan kallo, babu ruwanka a ciki, ka ji ko?
Wuƙa fa kika ce mama?
Ƙwarai da gaske, ka bi umarnin da nake gaya maka kawai, abin da na saka. Ka ji dai abin da na gaya ma.
Aisha, yanzu abin da kika kin yi daidai kenan.
Me ya faru?
In ban da matsayi a wajenki, ai mahaifiyar tana da matsayi a wajenki. Nan kika dawo daga unguwa kika wuce, kina kallon ta amma ko magana baki mata ba.
Tambayar ka ne fa me ya faru, amma ka tsaka min wani sharhin da ban tambaye ka ba.
Ki san me kika yi ba? Da kika dawo daga unguwa kin yi Ummu sannu da zaki wuce kawai kika wuce ki mata banza.
To sai me?
Sai me? Dige cewa sai me?
A'a, kar ka sake kamare ta, Umar. Abin da ta aikata ta cancanci a yi mata haka, amma kar ka kula ta, ka rabu da ita.
Matar soci, matar soci.
Allah ya shirye ki.
Ya damu Faruk game da kin aikata abin da yake so da na yi. Mummunan al'amari ne a gare ni, amma kuma ai tura masa bidiyon tsiraici na ba daidai ba ne. Rashin aikata hakan daidai yake da yanke alaƙata da shi. Ai budan na masa abin da yake so, tunda dai shi zai aure ni. Nake ganin kawai in tura masa.
Ranki daɗe sanda huta.
Hutawa kaga ina yi?
A ranki daɗe, bisa dukkan alamu da nake da kina tunanin mijinki.
Amma ta ya ka san hakan?
Ranki daɗe, ina da fikira ta gaske, ina da nazari, kuma ina da zurfin tunani akan ɗan adam. Wanda idan na kalle shi, nakan iya gane yanayin damuwarsa da abubuwan da suke damunsa. Da za ki yadda, zan iya gaya miki duk abin da yake damunki a sararin rayuwar duniyarki a yanzu, da duk inda kika dosa, da duk abin da yake nufi. A huta lafiya.
Kai? Anya da wannan ba a shirme sai yake ba kawai? To amma kuma abin da ya faɗa ai hakan ne.
Dan Allah dan Annabi ina roƙonki da ki ƙyale ni na rayuwata. Ki ƙyale ni yanzu bana da burin in ƙara yin soyayya. Da Allah ki ƙyale ni, ina roƙonki.
Dan Allah Umar, ina roƙonka kar ka ƙi karɓar soyayyata, ka tausaya wa zuciyata. Dan Allah na roƙe ka.
What? Dakata ki ji na gaya miki. Tun da ke ba kya fahimta ba ki san me kike ba. To bari in fito miki a mutum da gaya miki gaskiya, ba na son ki, ba na ƙaunar ki. Duk wani mai son ki ma ba na son shi. Ki fita daga rayuwata, kar ki ƙara bibiya ta. Babu ni babu ke, dole ne. Na dai gaya miki daga yau sai yau.
Dakata. Abin da nake so na gaya maka, ba zan hana ka zartar da abin da zuciyarka take so ba wajen amsar soyayyata. Ni ma ba za ka hana ni zartar da abin da nake so ba. Na bayyana wa duniya asalin wane ne kai. Da ni da kai da Allah mun san wane ne kai, don duniya bata sani ba. Amma shi Allah da kuma ni mun san asalin Balbela. Domin ba fara ba ce, jikinta ne kawai fari. Zaɓi ɗaya cikin biyu, ko karɓar soyayyata ko feɗewa biri har wutsiyarsa.
Nafisa! Nafisa!